Billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. A yau liman ya yi magana akan mu gode Allah subhanahu wata'ala wanda yake zazzago da lokuta, kuma a cikin kowane lokaci yake ba da dama mu ribaci waɗansu damammaki na ibadu. Ya ce a don haka ne lokaci ya zagayo yanzu muke cikin wannan wata mai alfarma na Zulhajji, kuma a cikinsa ma muke cikin 10 na farko daga ciki, wanda wannan kwanaki 10 na farko Allah ya yi rantsuwa da su saboda ranaku ne waɗanda suka fi kowace rana daraja, har ma sun fi ranakun azumin watan Ramadana daraja. Kamar yadda dararen watan Ramadana na 10 na ƙarshe su sun fi dararen wannan kwanaki guda 10 da muke ciki a yanzu daraja. Don haka liman yake faɗa cewa saboda alfarmar wannan wata yana da kyau kowa ya dage gabatar da kowace iriyar ibada ta alheri a ciki, domin me? Babu wasu kwanaki a duniya wanda duk wani nau'i na ibada da kake gani yake iya samuwa a cikinsu kamar wannan. Saboda me? Idan an gina addinin musulunci a bisa ginshiƙai guda biyar, to na biyar ɗin nasu ai shine hajji, wanda hajjin nan baya taɓa samuwa sai a cikin wa'innan kwanakin. Kenan idan wa'innan kwanakin suka wuce, duk wata ibada da zaka iya yi banda hajji. Don haka ashe wannan dama ce ga wanda yake ya je hajji da wanda bai je hajji ba, kuma shi kuma ya daddage a wurin ibadu daban-daban. Har ma ranar Arfa ana so ƙwarai, sunna ce mai ƙarfi mutum ya azumce ta, domin sa rai da kamar yadda manzon Allah ya faɗa, a samu yafiya ta wato laifuffukan da mutum ya yi a shekarar da ta wuce da kuma wanda zai shiga, laifuffukan ma da bai aikata ba. A lissafi in dai mutum zai ƙoƙari duk shekara ya azumin Arfa, to ai zai iya kasancewa ladan su ɗaya da wanda ma ya hajji, tunda duk shekara za ka yi Arfa a yafe maka zunuban shekara 2, duk shekara a yafe maka zunuban shekara 2. Kaga kenan don ma baka je hajji ba, ba za ka tada hankalinka ka damu ba, ko da Allah bai hore maka halin ka ma sauke irin ta farilla ba, balle a zo kan ta sunna da mustahabbi. Sannan magana ta gaba, liman yake faɗa a cikin wannan wata akwai rana mai daraja, ita ce yawmun nahari, ranar babbar sallah, ranar da ake yin yanka. Su ma alhazai suna yin yanka na hadaya, wanda bai je hajji ba kuma yana yin yanka na layya. Babu wata rana wadda ta fi wannan rana daraja a wurin Allah, kamar yadda babu wani dare wanda ya fi daren Lailatul Qadri daraja a wurin Allah. Abin da ake so a wannan ranar shine mutum tun daga bayan sallar alfijir ya ci gaba da yin zikiri har zuwa kwanaki 3 bayan sallah. Su ne ake kiransu da mai da ayyamu tashrik. Ubangiji ya ambata wazkurullaha fi ayyamin ma'adudat, ku ambaci Allah a cikin kwanaki ƙididdigaggu, su ne kwanakin sallah, kwana 3 bayan sallah. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa innaha ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, kwanaki ne na a ci, a sha, a ambaci Allah. Kuma mafi ambaton da aka fi so mutum ya yi shine at-tahlilu wat-tahmidu wat-tasbihu wat-takbir, shine mutum ya yawaita cewa la ilaha illallah ko alhamdulillah ko subhanallah ko Allahu akbar, shine mafi zikirin da aka fi so mutum ya yawaita yi. Don haka kada mu shagala. Wa'insu lokacin sallah ya zo sai su shagaltu da abubuwa da yawa, amma ba sa tunawa da wannan zikiri. Kuma liman yake faɗa idan irin wannan kwanaki suka zo, akwai sahabbai da Abu Huraira da kuma Sa'id bin Musayyib sukan je kasuwa, saboda mutanen kasuwa suna shagaltuwa daga barin ambaton Allah a wannan lokacin. Idan suka shiga kasuwa sai su ringa yi suna Allahu Akbar, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, suna tunawa 'yan kasuwa cewa kar fa su manta ba cin kasuwa ne kawai a wannan lokacin ake so ba, a ringa haɗawa da wannan zikiri. To idan mutane suka ji su sai su tuna su ma su ringa yi. Da haka mu ma mu ɗauki wannan ɗabi'a ta tunasarwa da junanmu da yin wannan zikiri saboda su ma su ringa yi. Allah ka samu dace. Kuma liman yake faɗa ga wanda yake sha'awar ko kuma wanda Allah ya hore masa hali, don abin ba ma sha'awa ba ne, don liman ya faɗa ya ce ita wannan layya wato shari'a ce Allah ya shar'anta ta, kuma sunna ce ga wanda yake da hali. To in mutum yana da hali ya yi wannan layya, to shikenan daga wannan wata ya kama sai ya yi haƙuri da yanke farcensa ko kuma yanke gashinsa ko aske shi har sai bayan ya yi wannan layyar tukunna sannan zai yi. Dama wancan satin ma mun riga mun faɗi wannan. Yau ma gashi mun daɗa jaddadawa ga wanda wataƙila ya manta ko bai sani ba. Kuma sannan a sadar da zumunci a wannan rana, a yi bushasha, a yi yafiya, su kuma alhazai su dage Su yi ibada kyawawa domin Allah ya karɓa ya yafe musu zunubansu gabaki ɗaya. Allah ka sa mu dace.